الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci namu mai albarka. Yau muna ranar Juma'a, muna ranar Juma'a 17 ga watan Muharram, farkon sabon shekara ta Musulunci, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 19 ga watan Nasara, watan albashi, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2022 idan labarin ya inganta. Idan ana bai da karatun, muna nan cikin Suratu Daha, kusan kusan ƙarshe ƙarshe. Za mu tashi aya ta 117, haka ne ko? Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Mutanen da suka san ayoyin Alkur'ani suka ki aiki da su, a ranar tashin alkiyama Allah zai tayar da su makahi. Har nan duniya idan Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da zaman su makahi akan an karanta musu ayoyi sun bijire, sun ki aiki da su, to sai su ce, "Ubangiji, mi muka yi ma ka tashe mu makahi alhali a nan duniya muna gani?" Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Kamar yadda kun ka san kuna gani a nan duniya an karanta muku ayoyin Alkur'ani ko haƙi aiki da su, ko hakau da kai ba ku yi aiki da waɗannan ayoyi ba," Allah ce, "to kamar yau ranar alkiyama za mu saka muku da abin da kuke aikata, ma'ana za mu mantar da ku gama ɗai da ni'imin mu." To bayan Allah madaukakin sarki ya haɗe waɗanda su hakau da kai ga ayoyin Alkur'ani, sai Allah ce, wa kadhalika, kamar yadda mun kai wa waɗancan hukunci, Allah ce, najizi, muna saka kama man asrafa, duk wanda ya ɓanna, duk wanda ke sabon Allah, yana ɓanna, yana wuce wuri. Allah ce kamar yadda muka saka ma waɗancan haka muke saka ma masu ɓanna. Walam yu'min bi ayati rabbih, kuma ba su yi imani da ayoyin ubangijinsa ba. Allah ya ce to haka muka saka musu. Don haka duk wanda ya mutu a duniya bai tuba ba, yana ɓanna, bai yi imani da ayoyin Alkur'ani ba, Allah madaukakin sarki ya faɗi zai saka ka masa da abin da ya mutu yana aikatawa. Allah ya ce wala azabul akhirah, wallahi azabul lahira ashaddu, ita ta hi tsanani, wa abqa, kuma ita ce ke wanzuwa, ita ce ke dawwama bisa ga azabar duniya. Nan duk laifin da kai a kama ka a yi ma hukunci, a zartar da hukuncin nan gare ka ya fi sauƙi bisa ga a ce ranar alkiyama Allah zai ma wannan hukunci ta kuma ta hanyar mala'iku. Wannan mala'iku an ce duk wanda yake sabo ya mutu bai tuwo, to su mala'iku su za su yi masa wannan hukunci. Shi na sa wata mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ma, "Ya Rasulullah, inni qad zanaitu, manzo Allah, ni na yi zina." Fa arada anha, sai manzo Allah ya kauda kai ya ƙyale ta. Fatana hatil ka a waje, sai ta sake karabowa ko suka huskan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, na ce ma na yi zina. Manzo Allah ya kauda kai ya ƙyale ta. Sai da ta maimaita wannan har sau huɗu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi yan uwanta, tana da aure? Aka ce a. Ta taba aure? Aka ce eh, lallai ta taba aure. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, akwai hankali gare ta? Aka ce lahiyar talau. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, to a bincika tana da ciki. Sai aka bincika tana da ciki. Ya ce to in ta haihu a zo da ita. Lokacin da ta haihu sai aka zo da ita da ɗanɗan da ta haihuwa. Sai aka ɗauki ɗanɗan aka ba sai gidan marayu aka aje shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a tsatsaga gina, a yi rame mai tsawo wanda zai kawo mata ga kunkuru, a samu matasa su kama jiwata da duwatsu waɗanda ba su balaga ba sun kusanci balaga, har Allah ya mata rasuwa. To bayan an je ta Allah ya mata rasuwa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hishe ta. Aka hishe ta, ta mutu gaba ɗaya, ta zama gawa. Annabi ya ce a je a yi mata wanka, a kawo ta yi mata sallah. Lokacin da aka je za a yi mata wanka, bayan an yi mata wanka, an sa mata lifafi, an gikkimsa, an yi tajhizi, za a zo a kai ta manzon Allah ya mata sallah. Sai Umar ya riƙi rigan manzon Allah ya ce, "Atusalli alaiha ya Rasulullah, innaha qad zanat." Manzon Allah, sallah za ka yi mata, ta yi zina fa. Annabi, sallah za ka yi mata? Ai bai kamata ka yi mata sallah. Sai manzon Allah sai sama ya ƙyale Umar.
Sai da manzon Allah ya kare mata sallah, sai ya ce, Umar, innaha qad tabat, law qusimat tawbatuha min ahliha 70 lawasi'atuhum, wa hal wajadta afdalu min an jadat bi nafsiha lillahi azza wa jal? Umar bin Khattabi, ta tuba tuban da za a raba imanin tubanta ga mutanen danginta ko kuma mutanen Madina mutum 70, wallahi da imanin ta ya lilwance su. Ka taba ganin wanda ya ba da kyautar kai ne ga Allah subhanahu wataala? Wannan ya nuna kenan idan mutum ya yi sabo ya tuba, ko aka yanke masa hukunci a cikin wannan saƙon da ya yi, ya nuna ranar tashin alkiyama zai zama kafara, kamar yadda hadisi Imam Bukhari ya ishara. Ka yi laihi nan ba a kama ka ba, sai ka zo da kanka kai kanka. Don ba taba kama mutum hannu han ba yayi zina aka kama shi aka kawo manzon Allah, sai dai shi da kai ne ya kawo. Kuma hadisin qissatul Ma'iz ibn Malik da kuma ita wannan mata da suke cewa Banu Qamid, qissatul Ghamidiyya, su biyu mafi yawan su hadisan kutubu sita su suka yi maimaituwa. Don haka dan giya sai dai dan giya ya zo shi ma a kawo shi ya kawo kai ne, haka nan mazinaci. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya huɗu cewa duk wanda ya mutu bai tuba ba yana sabo, to za a yi masa wannan hukunci a cikin wuta. Allah ya kare. To Allah ya ce amma ku sani wa azabar lahira ita ce ke ta tsanani, kuma ita ce ke wanzuwa, ita ce azabar ba ta gushewa ila yawmit tanadi. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Afalam yahdi lahum?
أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Allah ya ce afalam yahdi lahum, shin wai su jama'a ba su ganin Allah ya ce mun shirya su, kam a halakana, da yawa muka halaka, qablahum, gabanin su, min alquruni, na daga jama'a karni karni, mun yi al'umma da yawa sun wa Allah lahi, Allah ya darkake su, mutane ba su gani. Yamshuna fi masakinihim, suna tahiya cikin gidaddajin su, muka zo muka turo musu bala'i da ambaliya da gobara da guguwa da hadari. Allah ya ce duk muka darkake su, ba su gani. Inna fi zalika laayatin liulil nuha. Allah ce lalle wannan akwai ayoyi amma ga ma'abuta hankali. Lalle ku shiga cikin garuruwa ku zagaya, a ba ku tarihin alƙarya alƙarya waɗanda Allah ya halaka su. Shine sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku yana taya ya kai ga jama'ar da aka taɓa wa azaba a da, to yayi ƙoƙari ya wuce, kai ya tayi a hankali, yayi ƙoƙari gab ya sauri ya wuce. Ka je ashabul aika ka cimma ai musu azaba, sai ka yi ƙoƙari da sauri ka wuce wurin. Ka je mutanen ashabul lutu ka cimma ai musu azaba, i sauri ka wuce. Kada ana cikin maimaita azaban nan ka gitto kai da addarai mala'iki ya kama ka a soyi ka, kai ma asin ya ka cikin azabar da aka wa waɗancan da suka gabata. Shine sa in an ka zo aikin hajji an ka je wajen ashabul fil, za ku ga manzon Allah sai yana cewa in an kawo da badalul muyassir, badalul masil, ya ce sai ai gaugawa ai sauri a wuce, saboda ashabul fil nan an ka darkake su da ruwan wuta a lokacin da su haka hari a nan ɗakin Ka'aba. Don haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi ta karanta mana hadisai cewa duk wanda ke son ya cimma ayoyi na azaba, to shi ya zagayen cikin duniya ya ga mutanen da suka wa Allah lahi, Allah ya halaka su. Shine sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah muna godiya, sanadiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama Allah ya sassafta muna yi muna azaba, kamar yadda mu jin aya nan gaba kadan. Ci gaba malam.
ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى.
Allah ya ce walaula kalimatun, ba don kalima ba, sabaqat da ta gabata ta riga ya min rabbika, daga ubangijinka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lakana lizaman, da azaba za ta zama lazima. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ba don Allah ya riga ya yi alkawali ba, manzon Allah ya yi addu'a Allah ya karɓa, ya ce wallahi da kwattaba Allah, Allah na kama shi da wannan azaba, kana yi sai Allah ya kama, ba bari a zo lahira. Amma Annabi ya yi addu'a, shine sa manzo sa sama ya addu'a guda uku, Allah ya karɓa addu'a ta, ya amshi guda biyu, ya hana mai guda. Manzo Allah ya ce ya Allah kada ka halaka al'ummata da azabar ruwa, kai musu ruwa duk a halaka su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya karɓa masa wannan addu'a. Addu'a ta biyu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya addu'a, Allah kada ka halaka al'ummata wato cikin shekara su yi laihi a tara duk laihin da suka yi cikin shekara a halaka su. Manzo Allah sai Allah ya ce ya karɓa. Addu'a ta uku wadda Allah bai karɓa ba ta manzo sallallahu alaihi wasallam shine ya Allah ka maida al'umma ta abu guda, su zamo tsintsiya madamni gida, kowa ya zama mutumin kirki. Sai Allah ya ce manzo Allah na hana ma wannan. In an ka zama kowa ya bi Allah, kowa ya zama mutumin kirki, kowa na tsoron Allah, na bin dokokin Allah, to mi a hikiman yin wuta? Kuma nassin Qur'ani ya nuna wuta sai an cika ta a ran tashi alkiyama. Za a cika wuta a sanya mata mutane kamar yadda manzo Allah ya faɗi, amma Allah zai tambaye wuta, hal min mazid, kina neman a ƙara miki? Sai dai ta ce Ubangiji kayi alƙawali zaka cika ni, Allah a cika ni. Sai Allah ya ce to adadin mutanen da ni ɗebo su shiga wuta su dawwama har abada, adadin su ya ƙare.
To sai wutar ce, Allah ya alƙawalin naka yake? Sai manzon Allah sai ce sai Ubangiji ya sako da ƙawahu ne cikin wuta da can al'arshi, sai wuta ta ce ma Allah kat kat, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Wannan ya nuna cewa lallai tabbas wuta ta cika, amma za ta cika da ikon Allah, ba duk jama'a gaba ɗaya za a suntuba cikin wuta ba. Allah ya kare mu. To Allah ya ce ba don Allah ya yi alƙawali ba, ya karɓi addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, kalimar da ta gabata, Allah ya ce lakana lizaman, da azaba za ta zama lazima. Kana yin laihi sai a yi mahukunci. Ka ce ka yi ƙarya, sai a tuna ma asiri. Ka ce ka sha giya, sai a tuna ma asiri, a kama ka yi mabululi. Kana zina, kana sa al'aura ka, sai ku laƙi ka ƙi hituwa, ka ja ka ja ta ƙi hita. Lakana lizama, haka Allah ce, da azaba ta zama lazima. Wa ajallun musamma, sannan kuma da wani ajali wanda Allah zai ambata. Wannan ajali da anka ambata muku na kwanaki, da lokaci yayi sai a yi muku azaba. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mana, shine sa manzo Allah ya ce ko wani annabi yayi addu'a, amma ni manzon Allah na ɓoye addu'a ta don ta zama ceto ga al'umma ta a ranar tashin alkiyama. Annabi Nuhu yayi addu'a, Annabi Musa yayi addu'a, Annabi Salihu, babu annabin da bai yi addu'a ba. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamah, na ɓoye addu'a ta don ta zama ceto ga al'umma ta a ranar tashin alkiyama. To Allah ka sa manzon Allah ya cece mu. Wasbir, fasbir.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Buhari daga Abdullahi dan Umar, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi na cewa inna adna ahlal jannati manzilan, lalle talakan da ya kowa talauci cikin aljanna, wanda za a ba gida cikin aljanna, talaka wanda ya kowa talauci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yanzuru fi mulkihi masiratu alfai sanatin yanzuru ila aqsahu kama yanzuru ila adnahu. Wanda za a ba gida, wannan gidan ɗan Adamu zai yi tahiyar shekara 2000 bai kai ƙarshen tsawo ne ba. Wannan shine talaka cikin talakan da za a ba aljanna a ran tashin alkiyama. To kaga dai ko talaka an ka warga ka dai ka zamo cikin maurigi, an wurga ka ji gidanka ma sai an yi tahiyar shekara 2000 kafin a kai tsawo ne haka faɗinsa. Wannan shine talaka cikin talakawa da za a sa aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Allah ya ce fasbir, manzon Allah ka yi hankuri, alama ya kuluna, akan abin da kahire ke gaya maka. Manzon Allah ka yi hankuri, ka jure. Wasabbihi bihamdi rabbika, sannan ka yi tasbihi da gode ma Ubangijinka, qabla tulu'i shamsi, gabanin bullowar rana. Shine da an fara kiraye kirayen jijjihi, manzon Allah ka tashi ka kama tsarkake Allah, ka yi askar, ka yi addu'o'i, ka yawaita yabon Allah a cikin wannan lokaci. Shine qabla tulu'i shamsi, gabanin rana ta bullo. Sannan wa qabla ghurubiha, haka nan ka yi tasbihi gabanin rana ta faɗi. Lokacin da rana za ta faɗi a ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7, to ana son ka yi askar ɗin marici, ka karanta askar ɗin marici. Akwai askar ɗin in ka karanta shi gaba ɗaya, mala'iki mutuwa ma bai zuwa ɗiban ruwan, bai zuwa ɗiban rayuwarka. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan addu'a, duk wanda ya karanta ta ba wani abu mai cutar wanda zai cutar da shi gaba ɗaya har rana ta faɗi. Ga addu'o'i, Ayatul Kursiyu, wanda duk inda adda iska ko aljani an karanta Ayatul Kursiyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanin nan shi na suma ko ya mutu ko ya bar wannan wurin, bai sake dawo ila yawmil qiyamah. Illa dai ya danganta gwargwadon yadda haka imani abin da aka gaya ma, gwargwadon yadda Allah madaukakin sarki yake saka kawa akan addu'a. To shi nan fasabbihi bihamdi rabbika, kayi tasbihi da gode ma Ubangijinka, qabla dulu'i shamsi, gabanin rana ta bullo, wa qabla ghurubiha, da kuma gabanin rana ta faɗi, shine bayan kayan ayi asuba da kuma kayan ayi magariba. Wa min ana illaili, sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka tsarkake Ubangijinka a tsakiyar dare. Fasabbihi bihamdi rabbika ko wa min ana illaili, kai ka tsarkake Ubangijinka a tsakiyar dare, fasabbihi, kai tasbihi, wa adrafan nahari, da kuma tsakiyar yini, la'allaka tarda, yana yiwa Allah zai gamsar da abin da hake roko, Allah zai sa mutane su yarda da kai. To kun ga akwai tasbihi wanda ake yi gaba ɗaya gabanin rana ta bullo, akwai tasbihi wanda ake yi da tsakiyar rana, akwai tasbihi wanda ake yi kuma bayan rana ta faɗi, akwai tasbihin da ake yi bayan kuma in za a kwantawa. Shine sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya zo zai kwantawa, to ya kakkaɓe shinhiɗa ta daga wato cikin rigarsa. Wagga riga cikinta kun san nan wajenta ne, to cikinta da ka yawa sai ka kakkaɓe shinhiɗarka.
Idan baka kakkaɓe shinhiɗa ka ba za ka kwanta ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to shedan zai wakiltar da wannan shinhiɗa taka ya kwanta da shi da yaransa. Akwai wata mata da ake cewa Ummu Sufyan, uwar aljannu, ita ma tana wakilta, tana mai shinhiɗan mutum bayan ya daga. To idan ka kakkaɓe sannan kai kwanta kana da tsarki ko da arwalla ko kuma ka kwanta kai karanta addu'o'i, ba ta ya kala uka malakun, za ka kwanta mala'iki na gadin ka. Don haka wasu addu'o, wasu mahulkai mahulkai da wasu yaye yaye, kai wani mahulkin da sai ka wahal da mallami wajen fassararsa da sauransu, Allah zai sa mala'iki zai kama tsaronka har zuwa sahiya. Ba wani abu wanda zai samu ka mai cutarsuwa, sannan ba wani abu wanda zai samu ka na tsoro a cikin wannan kwanan naka bayan ka karanta addu'a ka kwanta. Amma idan bawa bai karanta addu'a ba ya kwanta, to lokacin da zai kwanta ba zai kwanta, shedan zai kama gadinsa. Shi sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce idan ɗayan ku zai zo wajen shinhidarsa zai kwantawa, to shedan zai zo zai masa kulli guda uku. Ya yi masa kulli ya ce alaika laylun dawilun farqul, kana da dare mai tsawo ita kwana. Sai ya sa guduma dice ya daddale ka, sai ya kukkulle ka. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya tashi ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Sai ce fa in salla qubila salatuhu, idan yayi sallah wannan lokaci duk sallar da yayi Allah ya karɓe ta, au da ustujiba lahu, duk addu'ar da yayi kuma Allah ya karɓe ta. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan addu'a ba ta da tsawo. Don haka in ka tashi ba tashi za ka yi ka kama mika ba kana Allahu akbar kana wani nishi haka kai ne ka tashi da kwana. A'a, karanta wannan addu'a, in akwai lokaci ma ka yi arwala ka tashi ka yi sallah. Allah madaukakin sarki zai karɓi sallan nan, sannan in ka daga hannaye ka yi addu'a Allah zai karɓi addu'a. An gane ko? To akwai hadisi wanda yake ingantacce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum, lalle ku, satarawna rabbakum, za ku ga ubangijinku. Allah ka samu ga Allah. Kama tara'auna hadha al-qamara, kamar yadda kuke ganin wannan wata, idan wata ya wadi sabo ya fito, kuna ganin wata ana nuna muku ga hicen wajen icen ana a wala ban gani ga ya ce ga hicen tuna ga dai. To idan aka gwada muku wata haka za ku ganin Allah, amma la tudamuna fi ru'yatihi, ba za ku yi cutu ba ku yi matsaitsai na wajen ganin Allah. Kowa zai ga Allah, amma masu imani a ran tashin alkiyama. Shine sai Allah madaukakin sarki da ya ce lil ladina ahsanul husna wa ziyada, waɗannan suka kyautata aiki nan duniya, suka tsaida sallah ana sanyi, suka tsaida sallah ana zahi, suka yankin dare su tafi cikin duhun dare su taho sallah asuba, ba su yadda sallar jam'i ta kubce musu, kai musu bushara da haske mai yawa a ranar tashin alkiyama. To waɗannan mutane to su ne za su ganin Allah a ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ce wa ziyada, suna da ƙari bayan aljanna, shine ƙarin ganin Allah a ranar tashin alkiyama. Allah ka sa mu ga Allah. Sai Allah ya ce mi?
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.
Wala tamuddanna ainaika, kada ka mika idanuwanka, ila ma matta'ana bihi, zuwa ga waɗanda muka je da su daɗi, azwajan minhum, wani nau'i ne da gare su. Allah ya ɗauki wani daɗi ya ba su. Allah ce manzo Allah kakka ɗaga idanunka zuwa kallon su. Su Abu Jahali, su Walid ibn Mughira, su manya manyan Utuba ibn Rabi'a da Shayba ibn Rabi'a da sauran manya manyan da Allah ya ba ni'ima, manzo Allah kakka ɗaga idanunka kana kallon su. Allah ya ce mun ba su wannan ni'ima zaharatul hayatid duniya, domin kawar rayuwar duniya ce. Allah ya ce amma ka sani mun ba su wannan dukiya linaftinahum fihi, don mu jarrabe su. Ku diba Wahashi lokacin da ya kashe Hamza. Wahashi sahabi ne fa. Wahashi ya kashe Hamza. Da ya kashe Hamza kawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a taba ganin annabi ya zubar da hawaye ba, hawaye sun dararo mai ga huska irin kashe kawunsa Hamza. Wahashi bayan ya kashe kuma sai musulunta. Wata rana yana tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Wahashi, misa ka kashe Hamza? Mi kawu na ya ma ka kashe? Sai ce ya Rasulullah, abu huɗu ya ɗauki hankali na, ni ji na kashe shi. Abu na farko, Hamza a yaƙi ya kashe ma, wato ya kashe wasu mutane guda huɗu na Hindu. Ita Hindu tana da miji, Hamza ya kashe shi, an jingina shi ya kashe shi. Tana da ƙane, Hamza ya kashe shi, an jingina shi ya kashe shi. Tana da ɗan ɗa, Shaiba ibn Rabi'a, shi ma Hamza ya kashe shi.
To sai ta ci alwashi in ta samu duk wanda zai kashe Hamzan ga kawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ko ta ci alwashi gulagulan da aka wuyanta da awarwaron da aka hannayenta da zobba da wasu abubuwan da su kafin randa suke ajewa don garali saboda matsayin kuɗi ne, ta ce duk ta ɗebe su ta bashi. Yace abu na farko yana cikin abin da ɗauki hankali na ni zo ni kashe Hamza. Abu na biyu, shi wanda ya tura ni tare da ita Hindu da suka zo sun ce za a bani mulki idan na kashe shi. Don haka yana cikin abin da ya ɗauki nauyi na, ya ɗauki son raina, ni je ni soka masa mashi na kashe shi. Yawa da abubuwa guda huɗu abin da ya sa kashe Hamza. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mai to ina ji ban son ka, don haka duk ka zo majalisi na zan karantar da hadisi, ka koma baya ya zamo ban ganin ka, kakkai da kai fesin ɗina gaba garan, don ban jin ina iya kallon ka in ji daɗi matsayin ka kai ka kashe kawu na kanin mahaifina. Shi kenan Wahashi sai koma baya. To kuma komayan bayan bai sa Wahashi ya ji daɗi ba. Sahabi in ya ga Wahashi yana baya sai ko da yake ji ne ya ce eh, Wahashi kai ne ka kashe Hamza ko? Yayi kai ne ko? Ya ce to wannan abin kuma sai ya ƙara damar da shi, sai ya ji kuma bayan da ya koma kuma ba cikin jin daɗi yake ba. Sai rannan aka yi sallah ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, kaga na yi kuskure, Ubangiji ka kawo wata rana wadda zan haranta ma manzon Allah rai, in yi wani abu wanda manzo sallallahu alaihi wasallam zai yabe ni ya ji daɗi baƙin cikin da yake akan kashe kawun da ni masa. Don wallahi kashe Hamza sai da manzo Allah ya ce sai na kashe mutum 100 sanadiyar kawuna. Allah ya kawo aya wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahu khairun lisabirina. In an kai muku laihi ku yi abin da aka yi muku daidai da aka yi muku, amma da za ku yi hankuri, Allah ya hason masu yin hankuri bisa ga zartar da laihi. Sai manzo Allah ya ce na zaɓi wa kalma ta ƙarshe shine in jure in yi hankuri saboda in samu sakamakon hankuri na a ranar tashin alkiyama. Sai manzo Allah ya fansar da ya so ya ɗauka akan kashe Hamza, domin ya so ya kashe kahiri 100 akan kashe sayyidina Hamza kawun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wahashi sai ya daga hannu yana addu'a Allah ya kawo wata rana. To sai Musailamatul Kazzab wanda ya kira kai ne ba annabi, sai lokacin sai ya bayyana ga wani mutum ya hito ya ce maka ne annabin Allah. Don haka da manzo sai sama ya ce kan tashin alkiyama za ku samu makaryata waɗanda za ku ce kansu annabawa ne su 30. Manzo Allah ya ce dukkanin su ya halatta a zubar da jinin su. Don haka Musailamatul Kazzab ya yi kiran nubuwa, ya ce yadda aka aiko annabi shi ma an aiko shi, yadda aka wa manzon Allah wahayi shi ma ana yi masa wahayi. To sai ga lokaci yayi, kaga yanzu Hashi ya samu wata dama da duk duniya kowa ya ji shi Musailamatul Kazzab yana da'awa annabta. Yaƙi ya kama, wannan mashin da ya kashe Hamza da shi ya tahi ana yaƙi, ya lalabo ya biyo baya bai sani ba, ya soka mai mashi ta baya ne sai da hito ta gabansa, sannan ya kama cakuɗa kayan cikinsa sai da ya kashe shi, sannan ya zo da gawarsa kusa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka da gani sai an kaban magana kashe Hamza, Wahashi ya kashe Hamza, sai an ga ce a'a, Wahashi ya kashe wannan da ya ce annabin Allah ne. Kai a'a, alhamdulillah, kaga yanzu mun huta da wagga da awar da yake. Sai zama wancan abin da ake doka ya kashe Hamza sai aka manta da shi, aka mantar da al'umma, sai aka sake dawowa an haka mu gwanin ƙoƙari ne akan ya kashe wanda ya ce annabin Allah ne. To wannan kun ga duk Allah madaukakin sarki yana ba mu labarin abin da ya faru. Hamza kashe shi ya girgiza mutane sosai, don dutsen Uhud biyo gawa yayi. Manzo Allah da yasa aka tallabo gawar aka ɗauko, sai dai dutsen ya biyo, ana ƙara ba dutsen na ƙara ba. Sai manzo sai ya ce masa sahabbai, wanga gawar da kun haka muka ɗauko dutsen ga biyo, ko mu tsaya mu turbure sa ko duk inda zamana dutsen gana bai da mu. Shine sai manzo Allah sai ya ce dutsen Uhud jabalun yuhibbuni wa yuhibbu, dutsen Uhud dutse ne yana son mu muna son sa, dutse ne cikin duwatsun aljanna, dutse ne wanda kayan aiko ne na san in Abu Huraira ko wani sahabi ya gito dutsen sai ya ce a ce ina gaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma ba shi zai sa kuma ka je ka ɗibe shi ba ka jika ka sha maganin ciwon ciki. A wannan duk bai sa, don abu na da daraja ko yana da matsayi bai sa kuma a yi magani da shi. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi mi ba, a yi magani da shi. Ci gaba.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa amur ahlaka, manzo Allah ka umurci iyalinka bis salati da tsayi da sallah. Wannan wajibi ne duk wanda yake da iyali ya tabbatar da in zai na sallah asuba ya tada iyalinsa da yara da manya da matan aure, ya tabbatar da sun fara kimce kimcen arwalla sai ya kamo hanya to masallaci. Da iyayenmu haka suke, duk suna masallaci sai su gargado diya, su gargado yara cewa wai hadisin da aka zo a kore ƙananan yara, a kore mahaukata cikin masallaci, wannan hadisi ne Ibn Majah rawaito, hadisi ne da ifi. Jannibu masajidakum wa sibyanukum masajida, jannibu jumnakum wa sibyanukum masajid, ku nisantar da mahaukatanku da ƙananan yaran ku cikin masallatai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya huɗu wannan magana, hadisi ne da ifi. Ana zuwa da yaran masallatai, musamman idan sun fara tamyizi, suna rarrabe, sun shekara 7 zuwa abin da ya tasa, musamman manzo Allah ya ce a umurce su a yi sallah. To iyalin ka, ɗiyanka suna ciki. Allah ya ce wa amurka, umurci ahalaka, iyalanka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bis salati, su yi sallah, su tsaida sallah farkon lokaci, sannan wasdabir alaiha, kuma ka sa su yi hankuri akan ta. Ba wai a tsaida sallah ba, a yi hankuri a jira liman in lokaci yayi. In aka yi kiran sallah, a dan ba da gan mutane su kimtsa. Jiran nan cikin sallah matsayin ladar kamar sallah ce kuke yi. Shine sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya zo masallaci, ana nan ana rubuta masa ladar sallah yake yi, matuƙar arwalla ce bata walwale ba har a ƙare sallah. Don haka jiran don an zo an jira masallaci, kila liman bai nan ko na'ibi bai nan ko wani, an dan ba da gab din minti 10 kafin mutane su kimtsa, kada mutane su tsawara. Allah ya ce a sa mutane su yi hankuri akan tsaye da sallah. Sai Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama la nas'aluka rizqan, haka ne ko? Allah ce ba za mu roƙe ka arziki ba ranar alkiyama. Manzon Allah, ba mu tambaya ka kawo wani abu wanda zaka ba mu ranar alkiyama. Nahanu narzuquka, Allah ce muke azurta ka ya Rasulullah. Allah ce muke azurta ka. Sannan ka sani wal aqibatu littaqwa, ƙarshen ƙwarai yana ga masu tsoron Allah. Allah ka ba mu ƙarshen ƙwarai. Sai Allah ya ce
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى.
To wa qalu, sai suka ce laula ya atina bi ayatin, misa Allah bai zo muna da aya ba? Wato ayar da suke nuhi nan, suna nuhin a kawo musu wata mu'ujiza. Wato in an kawo musu wata mu'ujiza wadda za su yi imani da ita, shine aya nan. Kuma babu mu'ujizar da ba a ba waɗannan magabata ba, illa ba su yi imani da mu'ujizojin ba. Da yawa an aiko taguwa ga Annabi Salihu alaihi salam, sun haka ta. Annabi Musa alaihi salam an bashi mu'ujiza ta macijiya, duk da haka nan kuma 'yan kaɗan suka yi imani cikin Bani Isra'il. Shi ma karan kai ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da mu'ujizoji da yawa. Daga cikin mu'ujizan manzo sallallahu alaihi wasallam, bolinsa yana maganin ciwon ciki. Ummu Aiman Baraka ta sha bolin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tunda ki sha bolina baki sake ciwon ciki har abada. Wannan hadisi ya zo cikin Alkali Iyad Ashfa bi Ta'rif Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ya zo da shi, kuma hadisi ne hasan. Sannan daga cikin mu'jiza Annabi sallallahu alaihi wasallam, in Annabi aka yi masa aski, za a ɗauki gashin kai ne a rarraba silale kwara guda, kowa ya sa shi cikin kwalba a zuba ruwa, duk wanda adda ciwon ciki ko rashin lafiya ya sha suman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya zai ji dama. Daga cikin mu'jizan manzo sallallahu alaihi wasallam, in ya zo yayi kashi ba a ganin kashinsa. Nana Aisha ta ce na ya da kicila lokacin da Annabi ya ƙara tsugunni, ni ce ya Rasulullahi, halan ba kai koyi ba? Sai ce ya ke Aisha, mu annabawa idan muka zo za mu yin kashi, ka sake cagewa ta haɗe kashin mu, ba a ganin kashin annabawa. Wannan yana cikin mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dokon littafi na Imam Sa'di aka ce mu'jizatul Rasul, mu'jizojin manzon Allah kwara dubu ba kwara tara. Daga cikin su ya ce manzon Allah ya yi tahiya, sai ce ma Abu Huraira yana jin boli, ka ce ma itatuwan can su zo su yi mini innuwa, su yi min katanga, ina son in yi boli ka a ga tsiraici na. Abu Huraira ya zo yawa itatuwa magana, itatuwa da sanyu da komi suka zo suka daza, suka wa manzon Allah innuwa, suka kare inda manzon Allah sa sama zai tsaga yawa ya hitsari. Nan na aka ga Annabi sa sama ya tsugunna ya yi boli, bayan ya kare sai manzon Allah sa sama ya fito, sai ce ma Abu Huraira na kare hitsari, ka gaya ma itatuwa ko wani ice ya koma inda Allah ya kai shi. Sai itatuwan suka hira. Abu Huraira ya ce ni manzon Allah ya aika ni ji ni gaya ma itatuwan su taso, kuma ni manzon Allah ya sake aika ni gaya ma kuma itatuwan su koma inda suke. Hadhihi mu'jizatur rasulu sallallahu alaihi wasallam. Akwai mu'jiza da yawa waɗanda za a zo gaba da na baku labarin shekaran jiya muna karatun bulugu cewa Nana Aisha an aje gari, amma Annabi sai ya ce ka a auna shi, sai da aka shekara 9 ana ɗiban garin nan bai kare ba. Bayan rasuwar manzo sallallahu alaihi wasallam, Aisha ta ce bari mu auna mu ga mun rage, tana auna kuma aka ga babu garin, ashe garin aljanna ne aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan yana cikin mu'jiza. Daga cikin mu'jizan manzo Allah, in ka zo da abu ya kalle ka yana gane abin da ka zo da shi. Abdulsalam sun hida tambaya 1014 don su muzanta manzon Allah. Tambaya ta farko kaza, ga amsa tambaya, sai da aka zo aka ba manzon Allah duk ilimin tambayoyin nan gaba ɗaya, kuma ya faɗi tambaya ta farko gata, ga amsa ta tambaya ta biyu, har zuwa tambaya 1014. Wannan yana cikin son da Allah ke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu aya suke bi a kawo musu wata mu'jiza, in an kawo musu mu'jiza kuma su karyata. Shine Allah ya ce mana wa qalu, sai suka ce laula ya atina bi ayatin min rabbih, misa manzon Allah bai zo muna da aya daga ubangijinsa ba, kamar yadda Annabi Salihu ya zo da aya, kamar yadda Annabi Musa ya zo da aya, kamar yadda wani ya zo da aya cikin annaba. Sai Allah ya ce gaba da awalam tatihim bayyinatu ma fi suhufil ula, ashe mu'jiza bata zo musu ba a cikin littafin mutanen farko? Ai an zo musu da mu'jiza littafin mutanen farko, amma ba su yi imani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo da kan damo, ya ce menene wanda? Ya ce damo ne.
Sai ce to ka tabbatar da mu? Ya ce to kai ne bai da kutumbu, bai da kawahu, bai da ciki, bai da komi. In ka yadda cewa in yadda da kai, ka kira damon gashi magana. Manzo Allah ya ce damo, sai ya ce Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Wanda ya yi sai damo sai kutumbu ne ya haɗu, sai ga damo yana magana kamar yanzu gaba ɗaya, kamar yanzu Allah ya halicce shi. Amma ba ya yi imani ba, bai sa aka yi imani ba. Akwai Abu Rukana wanda alƙali da ya zo da shi ya ce bai imani da manzon Allah sai sun yi kokowa. Duk kaf ɗin maka ba mai imani cikin kahirai. Ya ce manzon Allah sai sama sai an yi kokowa yana son a yi imani da shi. Manzon Allah sai ya ce to in muka yi kokowa ni kashe ka, kana imani? Ya ce eh. Manzon Allah sai ya ce to ba mu hara takawa da kai sai ka riƙa duk inda kake so cikin sashen jikina, sannan in ba da dama a yi ma kirari, a karraba ka, a jinjina ka, sannan sai a ba da dama mu fara faɗa. Abu Rukana yana ganin babu mai imani in ya tsaye ga agalami sai dai a hisge agalamin shi, shina nan tsaye saboda ƙarfinsa. Manzon Allah sai a sama ya ɗaukai da hannu guda ya buge, ya sake ɗauka ta da hannu guda ya buge, ya sake ɗauka ta da hannu guda ya buge, kai uku ya mai. Ka san ko kaye guda an kai ma baka cewa wargarata, to amma in an kai kaye dai, kaye biyu, ka nuna baka ima mutum. To shi na sai tashi ya ce wannan ba mutum ba ne, mala'iki da wallahi ba zan yi imani da shi. Aka ce amma daga baya bayan manzon Allah ya zo Madina ya je ya amshi kalmar shahada ya musulunta. Abu Rukana gaba ɗaya hadisi ne na cikin Sahih Bukhari. Allah madaukakin sarki ya ce shin ba su gani mu'jizar da Allah ya zo ma annabawan da suka gabata? Ai an so musu da mu'jiza, ai ba su yi imani ba. Akwai hujjar da suke cewa wai in annabi ba annabi ne, misa Allah ya aiko shi amma yana daɗe gida ba ya abinci ba, misa bai sa tuwahi na alhurma, misa gidansa ba a mai gidan zinari ba, misa bai sa gaba ɗaya a cikin garin Makka maimakon duwatsu muna cikin zahi kowane gida ruwa su bubbugo, misa manzon Allah sa sama bai kawo kwaranga ya taka muna gani har ya kai sama ya jido Allah ya jido ce jama'a ni Allah ni ne aiko manzon Allah ku yi imani da shi. Misa ba a kawo mala'iku ba su jido yan annabi na wa'azi, Jibrilu ce ni ne Jibrilu, Mika'ilu ce ni ne. Sai Allah ya ce to in mun kawo mala'iku suka zauna suka saurari wa'azi an ka muzanta manzon Allah ya za a kwashe? Ka san ba a kwashe lahiya. Mala'iki na zaune, annabi na wa'azi a jefai a kare mai haure, mala'iki na zaune, ka san za a rede mutane ke. To Allah ce ba manuhan mu rede mutane ba, muna son mutane su shari'a. Don haka Allah ba zai aiko annabawa ba, Allah ba zai sa annabawa su jido ba manzon Allah. Duk wannan suratul Isra duk ta yi mana bayani, amma ba su yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wuri na farko inda an ka fara adawa da shi cikin gidansu aka yi adawa da shi, kowa ya wace in bancin sayyidina Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Manzon Allah da ya kira taron Qurayshawa, ya ke wance, ya kai wani, ya ku kabila wani, duk sai da tara. Ko da ya buɗe idanu ne kowa ya wace, sai ya ga mutum guda, Abubakar Siddiq. Sai ce to kai bawa Allah kun taho da yawa, ina mutane? Ce kowa ya ki imani da kai manzo Allah, ni na yarda da abin da ka zo da shi kuma zan goya maka baya iyakar raina gaba ɗaya. Misali sun miya Abubakar Siddiqan, nan na aka ambaci Abubakar mai yawan gasganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine sa manzon Allah ya tara sahabbai kowa na zaune, sai ya ce masa sahabban nan ma nafa'ani malu kama nafa'ani malu Abubakar, ba duke da ta amfana da ni kamar da duke Abubakar ta amfana da ni, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Abubakar akwai kolin kolin imani. Shine sa ranar tashin alkiyama aljanna ƙofa takwas, ko wace ƙofa Abubakar sai an kiraye shi ya shiga. Akwai ƙofar sadaka, Abubakar ya yi sadakar da Allah ya gamsu da ita. Don Ƙur'ani ma ya faɗi cikin suratul Laili, Ƙur'ani ya faɗi cewa lalle dukiyar Abubakar ta amfanar da addinin musulunci. Za a kira shi ƙofar azumin nafila, za a kira shi ƙofar sadar da zumunta, za a kira shi ƙofar jihadi, duk ƙohohin ga guda takwas. Wata rana manzon Allah sai ce yanzu ya Rasulullah akwai wanda za a kira cikin wannan ƙohohi guda takwas? Sai ce eh akwai su, kuma kai Abubakar ina kyauta zato kana ciki, kai na farko. Ƙoha guda takwas, yanzu ƙoha aljanna ko ce ƙoha guda duk mala'iku suka yi suna kiran ka, kai mallam Hamza Sufa SA bismillah ga hanya nan wuce.
Masha Allah.
Awo masha Allah ƙwarai ku. Ai misali na haka Allah ka ba mu zuwa da kyawu. To mu tai mallam.
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نزل ونخزى.
Na'am. Walau anna ahlaknahum, Allah ce da mu mun halaka su bi azabin da wata azaba min qablihi gabanin aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da an halaka jama'a kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qalu Da za su ce rabbana, ya ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, inda ma ka aiko mana manzo. Yanzu kun ga kayan aiko manzo Allah, inda Allah ya halaka su, da za su ce to Allah mi an halaka mu ba aiko mana mai wa'azi ba, ko muna imani da shi ko ba, ai ba a gwada mu ba. Haka za su cewa ai ba a gwada su ba, saboda mi? Saboda ba aiko musu manzo. Haka za su ce. To sai Allah ya ce inda mun halaka su kayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce laula arsalta ilaina rasulan, misa ba aiko muna manzo. Kamar yanzu misali an zo alkiyama, Allah madaukakin sarki ya kawo hujja da cewa an aiko muku manzanni, sai ku ce a'a, ma ja'ana min bashirin wala nazir, ba wani mai bushara, ba wani mai gargaɗi. Sai Allah ya ce faqad ja'akum bashirun wa nadhir, hakika mai gargaɗi da mai bushara ya zo muku. Amma wa zai shaidun an aiko mana annabawa? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi zai shaidu, Allah shi ko shaidun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce Allah, inda ma ka aiko mana manzo, mi an halaka mu, fa nattabi ayatika min qabl, mu bi ayoyinka, mu bi mu'jizojin da ka zo da su gabanin wannan, min qabli an nadhilla wa nakhza, tun gabanin mu kaskanta mu tozarta. To amma ku sani, Allah madaukakin sarki bai halaka kowace al'umma sai ya kawo hujja da wannan al'umma. Don haka ba a wa kowa azaba sai al'umman nan sun tabbatar da Allah ya aika musu manzo. Za a zo ranar tashin alkiyama da mutum, kamar yadda wani hadisi ya nuna, sai Ubangiji ya ce bawa na kayi kaza, kayi kaza. Sai ya ce a Allah, a daidai wa laluran nan ba ni na ba. Sai Allah ce a kai na wa? Sai ce a Allah. Allah ya ce kai na ba? Ya ce Ubangiji, ba ni na ba, ni ban yi komai ba in ba aikin alkhairi ba. Sai Allah ce ina mala'ikun da suke raye da shi da lokacin da ya hito a duniya, suna tare da shi har zuwa mutuwarsa? Sai Allah ya zo da Raqibun Atid. Ta ce to waɗannan ka gane su, su suka rayu tare da kai, su suka yi mu'amala tare da kai, duk inda kake da duk abin da kake yi suna tare da kai. Ku ba da shaidunsa. Sai ya zo da takarda, ai lokaci kaza kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Sai dan adam ya ce Ubangiji, ba ni na ba. To ga mala'iku suna ƙarya. Ya ce Allah, sun dai kawai sun ba da sako nasu, amma dai ni ban yadda ni ne ba. Sai Allah ce to a yau mai bidiyotin ɗin aikin da ka yi a duniya, ka shiga cikin guyo locus, sai a yo hoto. Ta ce to ka gani, ga kan ga ka tare da wata, kai na? Sai ce Allah, to ni na. Sai yanzu yadda Allah ce ai na suturta ka a duniya, na hana kowa ya gani, kuma a yanzu ma da nake magana da kai cikin suturar Allah hake ta yi aljanna na yayi. Allah ka samu dace. Don haka shi da sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Babu ɗaya daga cikin ku ba ce ubangijin ku zai yi magana da ku, babu mai fassara magana Allah. Kana jin magana Allah, Allah na jin magana. Guda guda sai Allah ya magana da mu. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Kul kullum mutarabbisu.
قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
To kulka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kullun dukkanin su, da waɗancan da suka wuce da mu da muke ciki yanzu, Allah ya ce mutarabbisun, muna nan muna jiran lokacin tashin alkiyama. Kowa da ko naki, muna nan muna jira, ko dai ka gani ko kuma a bayan ka mutu a busa ƙaho sai a tahi, amma dai tashin alkiyama ita ce ake ji, shine mutarabbisun. Allah ya ce to fa tarabbasu, kowa ya je ya jira a yi dakon zuwan azaba ko a yi dakon zuwan tashin alkiyama. Allah ya ce fasa ta'alamuna, da sanu za ku san man ashabu sirati sawi, wane ne a akan hanya madaidaiciya, wa man ihtada, kuma wane ne a akan shari'a, wane ne a shiryayye. Allah mu da sarki ka samu ya dace. Abinda mun karanta daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin halshi Allah ka yafe muna. Wani sati za mu shiga Suratul Anbiya, sura annabawa, ita kuma mu ji abubuwan da ta kunsa da mu'ujizoji da sauran.